رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 9 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na sharhu littafin Usulul Salasa, wanda wannan shine zaman mu na shida. Mun zo babin wato matsala ta biyu, ita ce ashirku. قال المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى: الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ما لن يتي مسألة تبيو أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. Allah bai yarda a sanya mai wani a matsayin abokin tarayya ba a cikin ibada. In za ka bautata, ka bautata wa Allah shi kadai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'ana la ma'budu bi haqqin illallah. La malakun muqarrabun, ko da mala'ika ne makusanci, wala nabiyyun mursal, ko wani annabi da aka aiko, to ba za a bauta masa ba. Balle wani waliyi ba za a bauta masa ba. Mala'ika ba za a bauta masa ba. Manzo ba za a bauta masa ba. Misali a cikin mala'iku, ko mala'ika Jibril ne ba za a bauta masa ba. Haka annaba ba a bautata wa kowa. An gane? Dalili shine wa annal masajida lillahi. Kalmar al masajida lillahi malamai sun mata fassara, amma wadda ta fi wato guda biyu da suka fi shahara shine wanda suka ce al masajid shine gabbai na yin sujuda. Da aka gabban yin sujuda na Allah ne, ba za a kira wani ba, ba za a bautata wani ba tare da Allah. Ma'ana duk wata gaba da ake yin bauta da ita, to ba za a yi amfani da ita wajen bautata wani. In mutum ya ka yayi shirka. Sannan kuma yana ɗaukan masallaci jam'i ne na masjid. Wasu suka ce jam'i ne na masjad, wasu kuma suka ce jam'i ne na masjid. Cewa wato masallatayya na Allah ne, ba a kiran wani Allah tare da Allah a cikinsu. To wannan yana magana ne akan shirka. Wannan yana magana akan shirka. Malam ya ce wa hadhihi akbaru musibatin turtakabu ala wajhi al-ard fi kulli zamanin wa makan. Ita wannan shirka wato ita ce mafi girman musiba da ake aikata ta a kowane irin zamani a gurare. Yace innaha musibatun wa kabiratu shirki billah. Musiba ce kuma babban laifi ne na shirka da Allah. Fashirku adlamu dhulmi wa akbahu al-jahli. Ita shirka ita ce mafi girman zalunci, ita ce mafi girman wauta. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida wa naqulu faqad iftara ithman 'azima. Ma'ana Allah yana gafartawa duk wanda Allah na iya, wato Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi. Amma duk wani laifi kuma bayan wannan Allah zai gafarta, amma ga wanda ya ga dama, ba ga kowa ga kowa ba. Shi yasa malai ya ce walakin yafqa hadha adh-dhanb alladhi la yaghfiruhu Allahu abadan. Wannan zunubi na shirka zai zama cewa yana tare da dan adam, Allah ba zai yafe shi ba sai ya tuba. Ko da Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To a nan gurin sai idan babu shirka a ciki. Allah mun gane? Sai idan babu shirka. Ya inganta daga Mu'ad ibn Jabal kamar yadda yake a cikin sahihaini. Mu'adh yake cewa kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himar. Na kasance manzo Allah ya goya ne muna tafiya da shi akan wani jaki. Yuqalu lahu Ufairun, ana kiran wannan jaki Ufairun, sunan jaki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam Ufairun. Fa qala, sai Annabi ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, hal tadri haqqan lahi ala ibadi?
Ko hal tadri ma haqqullahi ala ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san menene haƙƙin bayi akan Allah, kuma ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Ma'ana Allah ya dora mana wani haƙƙi, shi kuma ya dora kansa, dan ba wanda sai dora Allah haƙƙi. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce da Allah da manzansa su suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce fa inna haqqallahi 'ala al-ibadi, haƙƙin da Allah ya dora bayi shine an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, saboda ta masa kasa mai abokin tarayya. Wa haqqal ibadi 'ala Allah, kuma lalle haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, shine Allah ba zai azabtar da wanda baya shirka da shi ba. Fa qultu, sai Mu'adh ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, afala ubashiru bihi nas, shin bana ba wa mutane labari ba? Qala, sai ce la tubashiruhum, la tubashiruhum fayattakilu, kar ka ba su labari sai su dogara da wannan abun, suke yin aikin da ya dace. Mun gane? Shi yasa idan mun kalli Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya faɗo abubuwa guda uku. Inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. To daga sai ya ce fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya rije muku abu uku, ya hana, ya kuma kyamatan muku abu uku. Daga cikin abu uku shine ku bautata wa Allah, kada ku dace da wani abokin tarayya. Allah yana ta wannan kiran. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, sai ce la ta'buduna illa Allah, la ta'buduna illa Allah, wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Kaga Allah yana hana shirka. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. To shirka ta kasu gida biyu kamar yadda malamai suka bayani. Akwai shirkun akbar, akwai shirkun asgar. Akwai babbar shirka wanda kai ta ka fita daga addini. Akwai kuma ƙaramar shirka wanda in kai ta ba za a ce ka fita daga addini ba, amma ka aikata zunubi mai girma. To menene shirka babba? Malam ya ce ita shirka babba wa huwa alladhi la yaghfiruhu Allah tabaraka wa ta'ala abadan, shine zanubin da Allah ba zai taba gafartawa ba sai ka tuba. Innahu man yushrik billahi min faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lil-zalimina min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah ya haramta masa wuta, ya haramta masa aljanna, kai mako masa wutar jahannam. To wannan shine wa huwa ittikhadun nidda, wa huwa ittikhadun niddi ma'a Allah, shine rukun kini tare da Allah. Ka riƙi wani abokin tarayya tare da Allah, kana masa irin abin da ake wa Allah, kana masa duk wani ayyuka ta hanyar targibi da tarhibi, dan kana kwaɗayin wani abu a gurinsa, kana tsoron wani abu a gurinsa. To wannan ita ce shirka. Muna gane ha? Shi yasa da Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ce fala taj'alu lillahi andadan. Dan andad jam'i ne na anniddu, kada ku sanya wa Allah kishiya. Malam ya kafa hujja da wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda suke riƙa koma bayan Allah a matsayin kini, kishiyoyi ga Allah, suna son su kamar yadda ake son Allah. Da wannan masu bautar waliyai ba za ka taɓa haɗa ba ka taɓa raba su da wannan. Suna son waliyan nan irin san da ake wa Allah. Shi yasa za ka taɓa Allah a cikin su, za ka taɓa manzon Allah a cikin su, ba za su rigima da kai ba. Amma in dai za ka taɓa waliyai to kun ɓata kawai. In dai za ka taɓa waliyai kun ɓata. In ga wani ya zo ya faɗo ta magana suna cewa ai maganin sa, to ba ɗan cikin su ba ne. Amma ƴan cikin su suna faɗar maganganun da sun saba ma addini, sun saba ma ƙa'ida. Amma ba ruwan, saboda me? Sun fi kare waɗannan waliyan akan kare Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa duk abin da Allah yake da shi za su ba wannan waliyan, kuma su ce ba shirka suke yi ba. Na Allah mun gane? Amma Allah ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani to sun fi tsananin so ga Allah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adaba, da waɗancan za ka ga wancan azzaliman a yayin da suka ga azaba, Daga nan suke tabbatarwa annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Muna gane ha? Shi yasa ya inganta hadisi da cikin sahihain, hadisin Ubada ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, duk wanda ya shaida ba abun bautata bisa cancanta sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma ya shaida annabi Isa ma bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, sannan kalmarsa ce jefa ta zuwa ga Maryam. Wata kalma? Kalmar kun fayakun. Wa ruhun min, yadda annabi Isa wani ruhi ne daga Allah. Wal jannatu haqqun, yadda aljanna gaskiya ce, wan naru haqqun, yadda wuta gaskiya ne. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna akan dukkan aikin da ya kasance yana yi. Qala al-Walid, Walid sai yake cewa haddathani ibnu Jabirin an Umairin an Junada, a ciki sai yake cewa zai shiga aljanna min abwabil jannati thamaniyata ayyaha sha, zai shiga aljanna ta kofi guda takwas ta wacce ga dama. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda kaɗai ta Allah, dole kaɗai ta Allah. Idan mun kalli hadisin da ke cikin sahihaini, hadisin Itban ibn Malik, yake cewa fa inna Allah harrama ala nar, lalle Allah ya haramta ma wuta man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajha Allah, kuma ya faɗa ne dan neman yardar Allah, dan neman Allah ya gani ya bashi lada. To haka idan mun kalli hadisin Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah, yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun fa qala ya rasulullah, ya ce wani bawan Allah ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ma'aikin Allah, malmu jibatan, menene wajibabbu guda biyu? Fakala man mata la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah zai shiga aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, duk wanda ya mutu kuma yana shirka da Allah zai shiga wuta. To kaga wannan me ake so a nuna ma? Ana so a nuna ma cewa lallai ka zama kana bautata ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Shi sa idan mun kalli wani hadisi da ke cikin sahihaini, hadisin Anas dan Malik, yake cewa manzo Allah sallama yake cewa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, aga hadisul qudsi ne, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa la ahwani ahli an-nari azaban, mutumin da lalle mutumin da yafi kowa saukin azaba a wuta, za a ce da shi, Allah zai ce, Allah ya ce da Allah ne ya faɗa ga wanda yafi kowa saukin azabar wuta, wanda ake mu azaba mafi kankanta. Sai Allah ya ce da shi law kanat laka dunya wa ma fiha, da a ce duniya da abin da ke cikin ta naka ne, a kunta muftadiyan biha, zaka bayar a cire ka daga wannan azabar ta wuta, wanda kai ne ƙarshe, wanda ya samu karamar azaba a wuta kai ne ƙarshe. An gane me nake nufi? Kowa ya fi shi samun azaba. Fa yaqulu na'am, sai ce eh. Fa yaqul, sai Allah ya ce kad aradtu minka ahwana min hada, na nemi kai abin da bai kai wannan ba. Wa anta fi sulbi Adam, alhali kana tsatsan annabi Adam. Allah tushrika wala udkhilaka nara, cewa kada kai shirka, ni ko ba zan shigar da kai wuta ba. Fa abaita illa shirka, kaki dole sai kai wannan shirka. Wannan ana nufin cewa tun muna cikin alamu zar, Allah ya tattauna da kowa. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya tambayi kowa ne, bani ne ubangijin ku wanda ya halice ku, sai ake zai azurta ku ba, wanda kuma shi za ku bautata? Suka ce eh, mun shaida. To wannan ayar tana daga cikin ayar da wani malami ya ce wai yake inkarin ko kuma yake yi wa ahli sunna inkari akan tauhidin rububiyya. Abin da yasa muke matsa akan tauhidi, malamai suna cewa babu yadda za a yi karabu da shirka, wannan shirka da take kai mutane wuta da muke yi magana akan ta, ba yadda za a yi la ilaha illallah ka ta tabbata sai ka kaɗe ta hanyar Allah ta hanyoyi guda uku. Na farkon su shine tauhidin rububiyya. Me tauhidin rububiyya yake nufi? Aya cikin suratul A'raf ta yi bayani. Abin da tauhidin rububiyya yake nufi, Allah ne yake halitta. Duk wata halitta Allah ne yi ta.
Na biyu, Allah shi yake mallakar wannan halittar, ba mai mallakar ta sai shi. Na uku, Allah ne yake gudanar da al'amuran halittar nan ta hanyar ba ta lafiya ko rashin lafiya, ta hanyar ba ta arziki ko rashin wadata, ta hanyar shiga sata a musiba ko a cikin sauƙi. Allah ne yake da wannan aikin Ubangiji ne. Abin da yake nufi shine ka kadaita Allah da ayyukansa. Aya ta ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Sai ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Aga Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ya tabbata shi yake yin mai halitta. Da ya ce ala lahul khalqu, ai ala al khalqu lahu. Ku saurara, dukkan halittun nasa ne, kaga ya mallaki halittar. Wal amru kuma shi yake gudanar da al'amuran halittar. Wannan shine tauhidin rububiyya, kuma wannan tauhidin rububiyya hatta arna sun yarda da shi. Amma shi malamin sai yake cewa ai tauhidin rububiyya arna ba su imani da shi ba. Annabi wani ya ce rabbana kaza, annabi ya ce rabbana kaza. A shaidan bai ce rabbi bima aghwaytani ba, bai ce rabbi bima aghwaytani, shaidan ma ya ce rabb ɗaya kenan. Sannan wannan ayar da Allah ya ce wai akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Lokacin muna alamu zarr mu da arna gaba ɗaya muka ce bala shahidna. Ashe da mu da musulmi da arna yake, saboda musulmi da arna duka sun yarda da tauhidul rububiyya. In kuma kana musu, Allah ya ce qul limanil abdu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sai ce me? Sai yaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Me za su ce? Sai yaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Gashi nan Allah yana faɗa. Afwan, wancan qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsh wa rabbul arshil azim. Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Sai wannan kuma qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Sayaquluna lillah. Qul fa anna tushabun. Wannan duk Allah ya tambaya sun yarda da shi. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy fasayaquluna Allah. Kaga da arna sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. Kaga da Allah sun yarda da tauhidul rububiyya, Allah ne mai halitta, yake mallakar ta, yake kaza, yake kaza, yake gudanar da al'amuranta. Wannan aya da na karanta, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Wa yake gudanar da al'amura? Allah ne. Sai Allah ne. Da haka arna ma sun yarda da wannan. A garin ya kare wannan ƙaryar, a wata aya ya kirkiro a cikin Qur'ani, wai rabbi inni da'awtuhum jihara. Duk Qur'ani ba wannan aya, ba wani rabbi inni da'awtuhum jihara. Da ma ka ci rabbi ka sa thumma inni da'awtuhum jihara, da sai mu ce wannan aya ce a cikin suratul Nuh. To rashin fahimtar addini ne ko kuma son zuciya ne, wallahu a'lam. Sannan sai tauhidul uluhiyya, shine tauhidul ibada. Wannan shine Allah ya aiko da manzanni da shi gaba ɗaya. Amma wannan a fitrar dan adam ma ya yarda da rububiyya. Amma wannan shine aka aiko annabawa da su gaba ɗaya, kuma Allah ya nassanta shi ma a Qur'ani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Kaga Allah ya tabbatar da wannan. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila 'adin akahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila Thamud akahum salihan qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila Madyana akahum shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Kaga duk wannan shine abin da annabi aka aiko, tauhidul uluhiyya. Amma idan sun tabbatar da tauhidul uluhiyya, to sun san duk wani abu na bauta ba za a ɗauka a ba shehunansu ba, ba za a ba ɗauka a ba malamansu ba. To daga nan sun san sun faɗi. Shi sa sai su fito suna inkari, sai su fito suna inkari. Kuma rashin haƙƙaƙe tauhidi shi ya jefa su cikin matsalar da suke shiga. Yanzu mutumin da ya zo yana faɗa da 'yan izala akan aƙidunsu da suka tabbata cikin Ƙur'ani da hadisi, yau dai ya bige a ce ya koma kuma da kiristoci yake mu'amala, har yana magana masu girma jami'an kan, har ya zo yana faɗa cewa masu aƙidar Trinity shi ma imani ne, masu aƙidar kaza imani ne, masu aƙidar kaza imani ne. Kaga wannan ai intikasi.
Wallahi malam, ba mutanen da suka turara mutanen nan irin Ahlus sunna. Sun turara su. Ko ba abin da zai taimake ku, me asarar ku in kun yi riko da maganar Allah? Me asarar ku in kun yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me asarar ku in kun bi tafarkin sahabbai da tabi'ai? Me asarar ku a ciki? Amma saboda son zuciya yanzu kun fara mu'amala da kiristoci, kuna cewa kiristoci masu girma? Kuna cewa kiristoci masu girma? Masu aqidar Trinity, Allah ta yi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Masu aqidar Trinity Allah ya ce arna ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, su ma arna ne. Kiristoci ne suke wa Allah laifin da in suka yi magana ɗaya da sama da ƙasa ne ma take ta dare a tashi duniya. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Dutse so yake rididdige, ƙasa ta faɗo, ƙasa sama ta kekkece, ƙasa a haɗe, za a tashi alkiyama saboda kawai an ce Allah yana da da. Su kuma kiristocin nan kullum sai sun faɗa. Amma mu ƴan izala laifin mun ce shine kar a bautata wa shehunai. Shehu ba abin bauta ba ne. Mun ce kada a yi bid'a, duk abin da za a yi na annabi. Aje salatul fati, aje salatul tunajjina, ai salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya koyar da bakinsa mai tsarki, hadisin da ba a mafarki aka samu shi ba. Wannan ba shine matsalar. Mun ce in za a yi zikiri, Qur'ani ne ya ce a yi zikiri, kuma waye ce waye sayyidu zakirina? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yaya manzon Allah ya zikiri irin nasa muke so? Mun yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mun yadda da wannan ayat, ayoyi da guda biyu cikin suratul Ahzab. To shin wannan ayar manzon Allah ya yi aiki da ita? Yayi. To yaya yayi nasa zikirin? Nasa muke so, nasa muke so. In an ba mu irin zikirin sa za mu. Dan Qur'ani ya koya mana ba a zikiri da hayaniya. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. To yadda annabi ya zikiri haka ce maka ce ayi. Amma sai a ce ba ma san annabi. Mu da muke cewa kullun aina annabi, me yasa suke ce mana ba ma san annabi? Wallahi su kansu san ƙarya suke a cikin zuciyarsu. Wallahi tallahi billahi, duk dan ɗariƙan da ya ce mamakin annabi wai so yake baka aushi, amma zuciyarsa tana gaya mai ƙarya kake, munafikin Allah. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan maganar, zuciyarsa na nan na gaya masa ƙarya kake, munafikin Allah. Ni ka tabbatar mun yana son annabi, amma ka fito waje kana cewa baya son annabi. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zabagin zalunci ne da girman kai sa suke kin gaskiya. Amma sun san mun fi son annabi. Yanzu nan zuwa nan mun ambaci annabi, mun mai salati so nawa? Ka ji tunda na fara na ambaci wani Shehu ko Ibnu Taymiyya ba ambata ba. Shi yasa muke da bambanci da su. In sun zage Ibnu Taymiyya ba abin da ya shafe mu, za ku je lahira ku haɗu. Mu ba mu zo kare Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim ko Ibnu Hajar ko Malik ko Shafi ba, a'a, mu abin da muka zo karewa da yadawa shine musulunci. Shi yasa za ga ku ba ku yi laifi ba sai su ce kun yi, amma a cikin su ga laifin nan baja-baja, amma ba za su yi magana ba saboda ba annabin suke karewa ba, san zuciyarsu suke karewa, san zuciyarsu suke karewa. To da haka dole ne ka san Allah ta waɗannan hanyoyi. Da haka ga tauhidul rububiyya, ga tauhidul uluhiyya. Kuma wannan shine abin da nassoshin Alqur'ani, tunda na fara daga inja aya sai dai inja hadisi. Amma ga malami ya kai matsayin ƙarshe na ilimi, amma baka iya bambance tsakanin tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya, to karatu bai ka yi. Kuma dacin yana zaune lafiya baya faɗa da izala. Ita izala, bari in gaya ma, in nace izala ina nufin izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ina nufin salafiyya, ina nufin wahabiyya, ina nufin kuma Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan faɗa da ita, wallahi jirgin annabi Nuhu ne, ba za ka iya ba. Kuma abin da zai sa ba za ka iya ba, kalla tun 1978 muke bugawa, kun kasa kure mu da hujja. Kawai sai dai ku fito ku kuri, ai malaman ku sun fi namu ilimi, ku ba za ku iya fasa muktasar ba. Allah ji shi. Idan ka iya tun daga Ahalari har zuwa muktasar a gurin malamai, kai ba malami ba ne, muqallidi ne kai, domin baka san addinin musulunci da dalili ba. Dan wani mai wannan kurin da zaka ce ya gaya ma usulul mazhabi Malik, wallahi bai sani ba.
Sannan da aka ce ka gama ga gaya mun ummahatul kutub na Malikiya, bai sani ba. Domin bayan Muwatta, kaga littafin da za ka kawo shine Al-Wadiha na Abdul Malik ibn Habib, wanda ina jin ya mutu shekara 229 ko da 8, tun farkon karni na uku aka rubuta. Farkon wanda za ka kawo shine Al-Mudawwanatul Kubra, Al-Mudawwanatul Kubra, sannan sai Al-Wadiha, daga Al-Wadiha sannan sai Al-Utbiyya, sai littafin Ibn al-Mawaz, daga nan sai littafin Al-Majmu'a na Abdullahi ibn Ibrahim ibn Abdus, wanda shi ma a ƙarshen ƙarni na uku ya rubuta littafinsa. Duk wannan littafin ba su wuce ƙarni na uku ba: Al-Mudawwana, Al-Wadiha, Al-Utbiyya, littafin Ibn al-Mawaz da kuma Al-Majmu'a. Wa'annan ba su ƙarni na uku aka rubuta su, su ne manya-manyan littafin Malikiya. Sannan kuma a saman su akwai Muwatta ta Imam Malik. Anan ne zaka ringa karanta ra'ayin Malik cikakke inda kana so kai Malikiya. Baya da kuma zaka karanta Muwatta, babu littafin Al-Istizkar da At-Tamhid na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, wanda shi kuma muktasar ɗin da suke kuri da shi a ƙarni na takwas, ƙarshen ƙarni na takwas ba aka rubuta shi. Shi Khalil ibn Ishaq ya mutu ne a shekara ta 767. Sai da waɗancan littattafan suka yi shekara 300 ana Malikiya da su sannan muktasar ya zo. Amma sai a ce ba za ka iya muktasar, kuma ka rasa me a cikin muktasar ɗin, kuma su kansu ba sun kasa gane menene muktasar ɗin. Domin wani malami ya zo ya ce babu ba nawaqidu la ilaha illallah, wai la ilaha illallah ba kana faɗar ta kawai musulmi ne, duk shashancin da zaka in kai kawai kana na a musulunci. Ka je ka yi gunki sujuda, kana nan a musulunci. Ka kabari sujuda, kana nan a musulunci, tunda ba ta da nawaqidu. Haka ya faɗa, ya ce la ilaha illallah ba ta da nawaqidu, amma shi mai muktasar kuma yayi babin ridda. To me ridda? Warware kalmar la ilaha illallah shine ridda, fita daga musulunci shine ridda. Amma kana kurin ka karanta Mukhtasar Khalil, kuma ga babin ridda a cikin muktasar, kuma ka kasa ganewa. Ka masali himari yahmilu asfara. Allah shi da mu. Idan mun kalli hadisin sahihai ne, sahihin Abdullahi, hadisin Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud afwan, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zamu 'inda Allah. Wa gurin Allah wani zunubi ne ko wani zunubi? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya bayan Allah shi kadai ya halice ka. To abin da zan tsaya da shi a babin shirka babba, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi, wanda Albani ya inganta cikin hadisin a cikin Sahihul Jami. Manzo Allah yake cewa inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Allah zai kebe da wani bawan Allah cikin al'ummata, ma'ana a saman halittu a ranar alkiyama Allah zai kebe da shi. Fayanshiru alaihi 99 sijillan, sai Allah ya sa a buɗe masa waɗansu littattafai ko waɗansu takardu guda 99. Kullu sijillin mithlu maddil basari, kowace takarda faɗinta ya kai a baka fili fetal, iya inda idan ka yi tsaya iya nan ne faɗin takardar. Kaga daga nan sai ka gano in dai ba gini, sai idan ka ya gano ma ƙarshen kabar raka. Alal akalli kila mata nuna ma kyan, to takardar ta kai can, to kuma ayyukan ka ne a ciki. Ana nuna mata hankalinka zai tashi, saboda ka san kai in ba yi wasa ba to ta kala rawi faya. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce a tunkiru min hadha shay'a? Sai Allah ya ce duk wannan ayyukan da aka faɗa naka ne, kana inkarin wani abu a ciki? A zalamaka katabatil hafizun, masu rubutu na masu kiyayewa sun zalunce ka? Sai bawa ya ce ya la ya rab, a'a ba zalunce ni ba ya Ubangiji. Fa yaqul, sai Allah ya ce afalaka udhrun, kana da uzurin da yasa ka aikata wannan munanan laifuka? Fa yaqulu la ya rab. Kaga daga nan bawa ya karya. Daga nan fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi bala inna laka indana hasana, haka ne ka saurara, kana da wani kyakkyawan aiki a wajen mu. Fa innahu la zulma alayka al-yawm, dama Allah ce la zulma al-yawm, kuma ya ce inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Sai ce to yau ba zalunci a gare ka. Fa takhruju bi taqatin, sai a fito da wani karamar takarda kamar ID card, a ta faɗin ID card ba. Fiha, a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga nan zai ce a je a auna.
Bawa ya ce, ya rabbi, ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillat? Ya Allah, wannan dan ID card ya za a iya rinjayi waɗannan falafalan takardu? Sai Allah ya ce masa, innaka la tuzlam, ba za a zalunce ka ba. Fatudau as-sijillat fi kiffa wal bitaqatu fi kiffa, fatashat as-sijillat wa faqulat al-bitaqa. Nan an sa wannan takardun iya ganin ka 99 ba, sai wani abin da bai fi ID card ba ko irin bai fi wannan ba, bai fi ATM ba haka, bai fi haka ba. Ga takardu iya ganin idan ka guda 99, shi kuma wannan ƙwaya ɗaya. Bawa ya kare kawai wuta da shi. Sai Allah ya ce to takardun a sa su a nan ɓangaren na mizani, shi kuma wannan bitakar, wannan ID card din da yake da kalma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, shi ma a sa shi a kiffa guda ɗaya, tunda mizani ne da kiffa ne guda biyu, hannu guda biyu. To ana sawa wannan dan ID card din da kalmar shahada, saboda girman kalmar shahada, saboda kiyaye ta yana da matuƙar muhimmanci, ana sa ko sai ta rinjaye wancan takardun, sai nan gurin ya nauyi. Zala ce fala yafqulu ma asmillahi shay, ba abin da zai yi nauyi tare da sunan Allah sai dai sunan Allah ya nauyi. Malam ya ce hada huwa fadlut tauhidi, wannan shine falalar tauhidi. Dan Allah na tauhidi ba za mu tsaya mu faɗa da kowa akan sa ba, dole mu tsaya mu faɗa da kowa akan shi. Kuma duk wannan bige-bigen da gana yi, kaga ba dan Qur'ani fa shi ya ce ya yarda da Allah bai yarda da Annabi ba. Dan Qur'ani din da ya kira Shehu Tijjani da mushi, ya kira Ibrahim Inyas da mushi, mun taɓa haka. Amma ya kuma an zo da shi ake haɗa kai wai dan a yaƙi ahli sunna. Kuma wannan kuna cutar kanku ta hanya guda biyu. Hanya ta farko, wallahi ba abin da za ku iya mana. Duk abin da ya same mu, wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Kawai abu biyu ne masu kyau kuke mana tadadin su. Ko dai ku haɗu gaba ɗaya, wanda a matsayin ku na musulmi ba ma son mu gwabza da ku, amma in ka ce dole sai mun gwabza, kaga dole sai mun yi. Don in gwabza ɗin nan kila sai mu shahada, domin asara a ciki, ko kuma ku ku mutu, dai zai iya yiwa. To kaga kuma musulmi da musulmi a yaka su yanzu by hook or crook, by hook or crook so suke yi musu maganin izala. To ta yaya? Ba da za a muku magani tun yin izala nan ba su fi 30 ba ko kasa maganin su. Ba su ƙwaya 30 ba gaba ɗaya a Kano, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Unguwa Uku, Rijiyar Zaki, Brigade, ina ne, gaba ɗaya izala ba su fi 30 ba. Amma tun da abin yin Allah ne ba ku iya maganin su ba. Balle yanzu ba wani ɗan izala ko shugaba Balalau bai san iya adadin masallacin juma'a na yan izala ko na kamsalawa da balle mutanen da suke sallah a ciki. Ila sai dai mutum masallaci ko mutum masallaci sun kai mai yau, to gobe sai an buɗe wani. Yau ma ban buɗe wani katafaren masallaci ba a garin nan a can Sharaɗa, kuma sai zama limamin ma ahlu sunna ne, kuma babba jagora shine Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. To kullum haka muke, in an kai shugaba Balalau an ce yanzu masallacin su dubu kaza ne, to juma'a mai zuwa za a buɗe kamar guda uku, guda huɗu, guda biyar a Kano kawai. To ta za a iya sani? Sai dai kullum a ringa updating, kullum a ringa updating. To ba ma mutanen da suke ciki ba. Kuma wallahi ba ma yin alfahari da yawa. Abin da muke alfahari da shi ko kuma muke murna da shi ne mun fi ku gaskiya. Wani waƙi da ya ce ka fi su gaskiya baba, domin mun fi ku gaskiya. Yawa, mun fi ku gaskiya ne kawai. Ba abin da muka fi ku in ba gaskiya ba. Dan mu duk abin da na faɗa mu ce Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda kuma magana ta zama Allah ya ce, annabi ya ce, ai ya fi ƙarfin kowa. To Allah shirya da mu. So wannan ita ce babbar shirka. To sai shirka karama, wa huwa riya'u, shine riya. Kamar yadda ya zo a hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da Albani inganta shi a cikin silsila sahiha, hadisi mai lamba na 951, da wato kuma hadisin Mahmud ibn Labid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Yace mafi abun tsoron da nake ji muku tsoro, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine shirka karama. Qalu, suka ce wa shi sa al-Fudayl ibn Iyad yake cewa in kai wani aiki dan mutane riya ne, in kuma kana cikin yin kana da wani aiki da ka saba yi sai mutane suka zo gurin sai ka ki, shi ma riya ne. In ba wani abu da kake a gurin dan kaga mutane kar ka tsana. In kana da abin da kake dan kaga mutane kar ka fasa, shine tauhidi. Riya niyyarka ta zama ba dan Allah ba.
Don neman duniya ko don san burge mutane ko don wata niyya ta daban. A'a, kullun ka yadda cewa aikin da kake dan Allah zaka yi shi. Ciyarwa ne dan Allah, sallah dan Allah, zumunci dan Allah, duk abin da zaka yi kai dan neman yardar Allah. Ba ga sahabbai ba, Allah da kansa ya hango zuciyarsu ya faɗi dalilin da yasa suke ciyar da miskinai da marayu da kuma ribar yaƙi. Yace wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sai ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Malamai suka ce da aka ce suna ciyarwa ne dan Allah, malaman tafsiri suka ce ba fa wai sahabbai ne suka faɗi wannan magana ba, a'a, Allah ne ya leƙo zuciyarsu sai ya gano dan shi suke, shine sai ya faɗa a cikin littafinsa dan mu ma mu shaida. To kai ma so ake duk abin da zaka yi kai ƙoƙari a zuciyarka ya zama dan Allah kake yin sa. To duk wanda suka yi riya, manzo Allah ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawm al-qiyama, Allah zai faɗa musu a ranar alkiyama idza juziya nasu bi a'malihim, idan Allah ya zo saka mutane da ayyukan da suka yi a duniya, to sai ya ce da wanda suka yi dan riya, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya, ku koma zuwa gurin waɗanda kuke riya kuke nuna musu aikin ku a duniya, hal tajiduna indahum jazaa, shin za ku samu wani sakamako da gurin su? Duk aikin da kai riya to za a tura gurin wanda kai dan shi ya je baka ladan zai iya. Allah ya raba mu da riya. Malamai suka ce menene ma'anar riya a gurin malamai? Aka ce tarkul ikhlas fil amali bi mulahabati ghairi Allah fi. Shine mutum zai yi aiki na ibada sai ya bi ya bar ikhlasi ya ringa kula da wani Allah a ciki. Allah muna gane? Misali, na zo zan yi sallah sai na ga kamar Rabi ga Malam Abba ga Malam Musa, sai in gyara muryata, sai in yi duban karatu yadda sai na iya to ne kenan. A'a, wani ne ya zo ake so a taimake shi, dan ɗauko kuɗin zan taimaka masa, amma a raina ina jin daɗi saboda ga wasu na gani za su ga yau na yi infaki sai malam yana taimakawa. Niyyar ka ta zama ba Allah kaɗai ka nufa ba, shine riya. Da haka sahabbai Allah da kansa ya ce ba sa riya. Munafikai kuma Allah ya ce suna riya, yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. To dan adam in ka nuface shi me zai ma? Ba zai iya saka ba. Duk abin da zaka yi ka daure kai dan Allah. In kai dan Allah kadai to sai ka samu falala. Kuma malamai suka ce idan kana so ka gane wai kana yin abu dan Allah, ka kalli boyanka da sirrinka. A ɓoye me kake yi? Wani baya nafila fa sai ya ga mutane, ya ganin mutane sai ya kabbara, shi ma a ce mai nafila ne ne. Amma a gida kana nafila, cikin dare kana tashi kai nafila. To mutanen da suke da ikhlasi sirrin su ma ya fi filin su. Na sha gaya mana a cikin magabata akwai wanda suke yin ibadar azumi iyalin su sani. Akwai mutumin da yake ciyarwa a gari, aka kasa ganowa yake ciyarwa sai da ya mutu a gane, saboda na farko an daina kawo abincin, na biyu da aka zo wanke shi an ga tabar ɗaukan buhu a bayansa. Shi yasa iya daga cikin abin da zai tsantsanta ma ikhlasi, in zaka ba mutum abu ka bashi daga kai sai shi, kar ka yi ka sa wani a tsakani. Da Allah mun gane? Shi yasa malamai suka ce in kana so ka gane, akwai wanda ake kira mura'i, akwai mura'a. Misali Malam Abba ya zo zai yi aiki sai yake son Malam Musa ya gani, shine mura'i, dan shi yake nuna. Wanda za a nuna shine wa? Malam Musa, shine mura'a. Shine a gurinsa kake son ka samu shahara, ka samu matsayi, ka samu kaza, ka samu kaza, shi yasa kai dan shi. To abin da ake so kawai ka nufaci Allah shi kadai. Shi yasa a hadisin Muslim, ku ji hatsarin riya. A hadisin Muslim ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce ana agna shuraka'i an shirki, ni ne ma'abocin abin tarayya game da tarayya. Bari ma misali na gane. Ni ne ma'abocin wadata idan ni ne mawadacin abokan tarayya game da tarayya din, na wadatu da ita, bana buƙatar ta. Misalin ce ni ne mawadacin kuɗi game da bayan Allah da suke da haƙƙi a gurin wannan kuɗin. Abin da nake nufi bana buƙatar wannan haƙƙin na ba musu. Allah ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, duk wanda yayi wani aiki kowane iri ne, amma a cikin niyyarsa iya so da bashi lada kuma yana so wani ya gani ya ce yayi. Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, sai in bashi da shi da abokin ta da shirkar tasa duk sai musu, bana buƙata.
A wata riwaya ce fa ana minhu bari'un wa huwa lilladhi ashraka. Ni na barranta daga wannan aikin, na bawa wanda aka yi shirkar da shi a geje can ya saka musu. To da haka lalle mu kula da. To amma yanzu ga wata tambaya. Mutum ne abin kirki sai mutane suka yi ba masa, wannan ba riya ne? Wannan ba riya ba ne. Misali, kai ne ka tara miskinai guda 10 sai ka ciyar da su saboda Allah. Kila wasu mutane suka ji labari ko suka gani sai suke yaba ma, to shi wannan riya ne? A'a, ba riya ba ne. Wannan in ka ji hadisin Muslim, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce da shi ara'aita ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khairi, ya ce amma kin Allah ya kake gani mutum ya je wani aiki na alkhairi wa yahmaduhu an-nasu alayhi, amma mutane sai su ringa gode masa akan wannan aikin da yayi. To ya matsayin wannan, shi ma riya ne? Qala, sai annabi ce tilka ajilu bushra mu'min. Wannan busharar mumini ce magaggauciya, ma'ana abin da zaka samu ne a lahira tun daga nan duniya aka fara baka. Domin dama kai a cikin niyyarka baka da niyyar, wato baka da niyyar a wani dole sai ya gani ko sai kai riya. Abin da nake son ce, duk abin da zaka yi ka sa Allah a ciki, kai dan Allah kawai, ka kintaci daidai kuma kai dan Allah, Allah ne zai saka ma. To a waccan ayar da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, cewa ba a kiran Allah tare da wani. To malamai suka ce kira guda biyu ne, akwai du'a'u mas'ala, du'a'ul mas'ala, akwai kuma abin da kira at-talab, shine kai addu'a ka roki Allah ko ka nemi wani abu wajen Allah. Ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Kamar ya rabbi rzuqni, ya rabbi ighfirli, ya rabb waffiqni, wannan duk ba wanda ake roƙa sai wa? Sai Allah. To akwai kuma du'a'u ibada, wanda ita ce ibada kanta, kamar sallah, azumi, zakka da sauransu, duka wannan ba a yi sai gawa? Sai ga Allah. Kaga du'a'u mas'ala aw talab da kuma du'a'u ibada, du'a'ul ibada duka wa yake? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, adamu muwalati man hadda Allah wa rasula, shine rashin jibintar wanda ya saba Allah ya saba manzon Allah, babu kai babu shi. Wanda yake kin Allah yake kin manzon Allah, babu kai babu shi. Wannan yana magana akan alwala wal bara. Kaso mu'minai ka kiwa mushrikai. Malam ya ce anna man ata'a ar-rasula wa wahada Allah, duk wanda yau manzon Allah da'a ya kadaita Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, baya halatta ya jibinci wanda ke kin Allah yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke saba ma Allah da manzon Allah ba zai jibince su ba. Walau kana aqraba qaribin, ko da mutumin da yafi kowa kusanci ne da shi, kar ka yadda kai wannan. Shi yasa ka ji cewa kan Allah da manzon Allah zaka iya bata da kowa. Yasa ga waɗansu daga cikin sufaye ko yan ɗariƙa, za ga waɗansu daga cikin su abokanmu ne, tunda ai ba kafirai ba ne sai wanda ya abun kafirci. In wani zai ce Shehu Barhama Allah ne, to kaga wannan arne. In na ga mutum yana zuwa kabari yana sujuda ko yana roƙonsa, kaga wannan arne ya aikata kafirci. Dala mun gane? In na ga mutum manzon Allah ya koyar da abu, ya kawo wani abu ya ce na annabi, kaga wannan shi ma ya warware la ilaha illallah. Amma duk wanda bai yi wannan ba daga cikin su ba, musulmi ne. Musulmi ne. Kuma za a yi mu'amala ta musulunci da shi. Amma idan ya zo da abin da ya saba, ya nuna ƙi ne ga Allah, ƙi ne ga manzala sai salama, ko da jinin mu ne za mu yadda mu alaka da shi? A'a, ba za mu, sai mun yaƙe shi. Shi sa Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, annasu suna san suna ƙaunar wanda ke kin Allah da manzon Allah, wanda ke saba ma Allah da manzon Allah, ba za ka samu suna yin wannan. Walau kanu aba'ahum, ko da ko sun kasance iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. So masu irin wannan wanda suke nuna in dai kai ki Allah ka ki manzon Allah, ba su ba kai, ko kai dan uwansu ne ko kai jininsu ne. Allah ce ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu kuma ya ƙarfafe su da wani ruhi daga gare shi. Sannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, sannan zai shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, za su dawwama a ciki. Sannan Allah ce masu irin wannan aiki radiyallahu anhum wa radwan, sun yarda da Allah, shi ma Allah ya yarda da su.
Ulaika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihun, lalle rundunar Allah su ne masu rabauta. Rundunar Allah su ne masu rabauta. To wannan aya tana magana akan alwala'u wal bara'u. Wannan kuma shine abin da za mu tashi a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wani ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.